Mun haɗu da shi wannan mai Brekete Family. Ai na zo har wurin yana tare da shi a lokacin yana ordinary ɗin shi. Yanzu ba baki a ce ya fita daga ordinary.
Yana na ordinary din, amma dai da yana oga driver.
Oga direba fa, yawwa. To har wurin oga direba na taɓa samun shi a ɗan ƙaramin wuri ne da bai kai girman nan ba fa. Muka yi recording. To yau kaga ga inda ordinary president Allah ya kai shi.
Lokacin zan tuna maka abin da ya faru. To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar da malai ya ambata, suna na Mustapha Idris Yusuf, kuma ni ma'aikaci na yaɗa labarai. Yanzu haka ina aiki da gidan rediyo da talabijin na Farin Wata da kuma watan gidan rediyo na Vision FM a Kaduna. Alhamdulillah, kamar da malam ya ambata, idan tafiya ce tafiya, to akwai wanda za su biyo baya. Amma tun da ya ɗauko wannan maganan, wannan magana ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Wannan zai zama jan hankali ne ga waɗanda suke tunanin cewa kamar ba su isa su kai ba. Domin Allah ya ce yana azurta bawa ta inda bawa bai zata ba, kuma shine yanzu kuma ya sha'u bigir hisab.
Gaskiya ne.
Watan misalin da ka kawo, kana faɗan magana su ta damu a ƙwaƙwalwata. Lokacin yau za a samu shekara kamar 2009 ne.
Eh, okay, a 9 ne ko?
9 ne, eh, 2009 muka yi muka yi wannan recording din da kai.
Shekaru 17 kenan yanzu.
Akwai wani program lokacin, kasan majalisin malamai da ake a DITV da yake gabatar da shi.
Gaskiya ne.
To daga nan sai na bar DITV, sai na koma Capital TV, jiha kenan. Da na koma jiha, sai na kirkiri wani shiri, Sanin Addini. To lokacin Sanin Addinin, da ni da shi Ordinary Ahmad Isa muka zauna a nan Isa kai ta office ɗin shi, sai muka yi shawaran wannan program na addini din, saboda mutum ne mai kirkira, mutum ne wanda duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba, zai ce maka zai yiwu, ka gwada shi. To kaga muna zama, sai ce mun, "A'a, to me zai hana mu fara wannan shirin da kake na DITV, ka yi shi a can Sana Addini?" Sai na ce to shikenan. Sai muka mai suna Sana Addini. To shine, to wane ne za mu fara, tunda abin da ake shi irin pilot copy da za mu yi shi kamar ɗan na minti 5 haka, wanda za a nuna dan an so a siyar da program din ne ma, saboda a siya a fara tallan shi, wanda suka samu zo mu fara yi. Sai na ce to ai malamin da na san za mu zauna da shi shine Malam Abubakar Goron na Mai. Idan baka manta ba, da na gayyace ka muka je, kamar yadda ka ambata, dan wurin da ake da shi Ba zai ɗauki wannan kujeran ba ma.
Ake shi duka bai wuce. Ka gani? Ɗan ƙaramin wuri ba.
Dan da dan ciki ne haka, dan studio shaka da kuma wanda yake zama. Eh, to amma cikin hukuncin Allah, kamar yadda na gaya maka, mutum ne mai kullun tunanin cewa ya gaba ta kasance. Ya zan yi in zama kaza? Mukan zauna inda ka ga mu din zamu zauna, yana tunanin cewa za a buɗe gidan rediyo. So ni na ganin abin kamar wasa ne. Ya buɗe transmitter, ya duba kuɗinta, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kaga yanzu da an wuce wajen.
An wuce fa. Wallahi ordinary president ya zama ordinary, da oga direba. Yanzu kuma ordinary president. Na sai gani da ce malam.
Yanzu duk lissafin da zaka iya akan shi, gaskiyar magana Shiru malam.
Ya wuce wurin. Ya wuce.
Wallahi.
Mun haɗu da shi a Sokoto a masauki haka. Shi da gani kai ka san cewa ba wanda ka sani ba. Ka san Shata ya ce wai in sarki. In abokin ka ya zama mene?
Ya dan masa.
Ya ɗan masa. Wai wargi da shi.
Ba shi.
Ba shi.
Ba shi. Wato abin da kenan, kun san yakan bayyana da kanshi lokacin ga al'umma cewa ya sha wahala kaza, ya wahala kaza, ya wahala kaza. Mutum ne wanda ni na sani ko a baya bai cika ɗaukar rayuwa ta zama wani abu da zai ba shi wahala ba. Mukan zauna ya bamu shawara, ya kamata Mustapha a yi kaza. Kamar ba zan manta ba, ya ƙirƙiri Brekete Family, shi ƙirƙira da kanshi, da wani program Security Anyanya. To lokacin da ya tafi Brekete Family Abuja, zaka je yana faɗa ba wai ya tafi ne da wai ƙarfin yana da gidan rediyo. Tafiya ya je na yi a wani gidan rediyo haka a ɗan makale, ya fito ya shiga in dare bi da wurin kwana.
La hawla wala quwwata.
Sai ya tafi da motar shaka, zai ɗan zo ɗan kamar hotel haka, sai ya shiga reception haka, ya ɗan sai minerals ya sha, ya ɗan kalli ƙwallo, ya ɗan kallon TV. Idan dare yayi, sai ya shiga mota ya kwanta.
Bai da kuɗin hotel.
Ba inda bai da kuɗin hotel. Ya aka zo kwan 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 kwan, irin masu gadi. Ya kullum kana a cikin mota? Sai ce oga na sama ɗaki, shi direba yana cikin mota. Wala aka yi dinga rayuwar nan haka haka har ya zo masu gadi suka gane shi. Sai zo kai banda wurin kwana, tunda shi a buɗe shagon shi, banda wurin kwana kawai ce to yanzu ya za a yi? Sai ya ɗan kwana ɗakin su masu gadin haka haka haka, jin da Allah mai da shi yanzu.
Gaskiya.
Ni da nake tare da shi, da na aiki da shi, nakan ce nakan so ya zama wani abu da Allah ke so ka zama mai haƙuri A rayuwa, domin Allah ya mashi komai. Duk mutumin ko da Allah ya mashi komai a rayuwa, to ya zama mai haƙuri, ya kuma mai kau da kai, ya zama abin da kuke gaya mana, wal ya'fu wal yasfahu.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Ya riƙa kau da kai ana yafiya, saboda shi babba juji ne. Na farko, idan ka ce Ahmed Isa da kuɗi, to sai dai ka ɓata bakinka. In ka ce da hanya, Connection nan, ka ɓata ma kanka lokaci.
Connection.
Duk abin da zaka kawo ka ce kaza, wallahi ka ɓata ma kanka lokaci. So wata baiwa da ni'ima ce Allah ya mashi. So kaga duk wanda ya mashi, Allah ya maka wannan, to ya maka wata ni'ima ce a rayuwa wanda ana sa maka rahamar Ubangiji. To kai kuma sai ka zama mai kau da kai, mai haƙuri, a sami irin ka, irin mu a kusa, wanda in ma kai ba daidai ce, a wannan ba daidai bane. Kar ka yarda da komai kai a ce daidai ne. Kar ka yarda duk abin da zaka yi a ce daidai ne, daidai ne, daidai, to ba mutane ba san gaskiya. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu.
innaka rasulullah.
Kuma yace wallahu yashhadu innal munafiqina Lakazibuna.
lakazibuna.
Ittakazu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah. So kaga manzo Allah ya zauna ma da munafikai, amma Allah suna tabbatar mai kai manzon Allah ne, suna tabbatar mai shi kuma ya yarda hakan, amma Allah ya ce kira su munafikai ne su. To saboda haka Allah ya mashi wannan baiwa da ni'ima, kuma kamar yadda ya fara da ƙasa yanzu ya wuce. Ni nake ga maka wannan magana, duk lissafin da zaka yi ka bar shi, ajiya Allah ce kawai, ajiya Allah ce. Ahmed Isa kawai shi kenan. Duk abin da kai takama da shi, Allah ya ɗaga shi ya wuce wurin. Amma fa ajiye shi ba kowa bane. Lokaci yana KSMC, ina ganin bai yi tsammanin albashin shi kai 3,000 ba, ko ya wuce 3,000 ake ba shi.
Muna tare da shi tun gidan Adamu Yusuf BBC, haka dai har dai har dai har dai.
Ka gani.
Eh, ai tare ba ta yau ba ce, shi ya sani, ni ma na sani. Sai kuma na zo na gan ku tare da kuma yanzu baiwa da izzar da Allah subhanahu wataala ya mishi. Da ordinary president, oga direba, mai gida, yaya, duk muna gaisuwa ta musamman. Na san zai ce to kaga wa'anda fa sun tona ma asiri, sun gaya mutane wane ne ni jiya da yau ga baki da.